Kira da zan yi shine kiran da duka abin shugabanni suka yi. Yana da muhimmanci mu fahimci cewa wannan tsari na demokradiyya tsari ne wanda ake kaɗa ƙuri'a. Kuma matuƙar baka da wannan katin, ba wani tasiri da za ka yi. Saboda haka ina kira ga al'umma su yi duk abin da za su yi su tabbatar da cewa sun samu wannan kati nasu, sun tabbatar suna da shi, wanda suke da shi ma su kare shi karewa mai kyau. Nemi wani waje ma'ajiya mai kyau wanda za su kulle shi, su tabbatar da cewa ba a zo neman shi an kasa samun shi ba. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda haka ina fatan al'umma mu gaba ɗaya na jihar Bauchi da ma duka ko ina ma ya zamanto lalle kowa da ya je ya samu ya abin nan ya karɓi katin zaɓensa, yana da shi a hannunsa, kuma ya tabbatar da cewa ya ajiye shi yadda zai amfani da shi. In baka da wannan, ba wani tasiri da zaka iya yi al'amuran da ke gudana da watakila suke cutar da kai. Kai kana son a samu mutane da yawa, kowa da kowa kusan yana son ya samu al'umma wanda take natsatsa, wanda ake samun al'amura suna gudana, mutane suna samun biyan bukatunsu na yau da kullum ba tare da wani tsoro ba. Wannan ba yiwuwa sai an samu shugabanni. Shugabannin nan kuma ba yiwuwa a same su sai an je an yi musu ƙuri'a, sai an kada ƙuri'a an fitar da waye za a saka. Saboda haka wannan katin kuma shine hanyar da zaka samu da zaka fitar da shugaban da zai maka wannan ayyuka. Saboda haka ba ƙaramin al'amari ba ne wannan maganan kati. Lallai ya zama wajibi, ya zama tilas cewa al'umma su yi duk abin da za su yi su tabbatar da cewa sun karɓi wannan kati nasu, sun kuma kare katin nan yadda lokacin zaɓe za su yi amfani da shi. Shine nasu ƙarfin da za su tabbatar da cewa an kafa adalci, an ba ma kowa hakkinsa, kuma al'umma ta samu alƙibla wanda yake mai kyawu wanda zai kawo zaman lafiya da ci gaba jama'a gabaki ɗaya.